Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jaruma, wanda marubuciya Nafi Aliyu Umar ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ƙwace hannuna na yi daga cikin nashi na nufi mama tare da shigewa jikinta ina gaishe ta. Sannan na gaida Salim da kuma Abba duk da ke falon. Mu je ki karya, baby. A kunyace ya idasa maganar saboda ganin yadda iyayen ke kallon shi, shi ko Salim sadda kanshi ƙasa ya yi yana murmushi. Kuma maƙalewa na yi jikin mama ina turo bakina gaba. Ɗan fiddo min idanun shi ya alamun umarni, ni kuma na maƙale kafaɗa ina hararar shi. Murmushi ya tare da cewa, "Mama, ki sa ta ta ci abinci." Tashi ya yi nufi wajen cin abincin. Sai da ya kammala sannan ya dawo falon yana kallon Salim, "Mu je." Abba ne ya kalle su tsaf kafin ya ce, "Ban yarda da wannan shirin naku ba, ina za ku je haka tun safe? Kuma ya maganar ayyukanku?" Sosa kai Salim ya kafin ya ce, "Abba, ba jimawa za mu yi ba, rubutu za mu amso." "To Allah ya tsare, sai kun dawo. A yi addu'ar fita da ta hawa abin hawa. Don Allah ku dinga kula da titi." Idanun shi na kaina ya bar falon, ni kuwa rufe idanuna na yi saboda ba na son kallon da yake min. Murya can ƙasa na ce, "Mama, nan gidan akwai wata doguwar inuwa jiya da dare. Ita ce saura kaɗan ta kama ni." Kaina maman ta shafa, "Kar ki damu Aisha, babu abin da zai same ki da izinin Allah tunda kina yin addu'a. Muna nan muna taya ku da addu'a, insha Allahu babu abin da zai kuma faruwa na damuwa. Sai dai na farin ciki, kin ji ko?" Kaina na ɗaga mata ina kuma lanƙwashewa jikinta don sosai nake jin duk jikina na min ciwo. Wannan karo na uku kenan Dakta na shiga jikina amma har yanzu ban ji wani daɗi da ake cewa ana ji ba, sai shegiyar wahala da ciwon jiki. "Tashi mu je ki ci wani abin sai ki sha maganin zazzaɓi, jikinki ya ɗumi da yawa." Cewar mama tana taso ni daga jikinta. Allah ne ya yi min gata Salim. Allah ne ya so ni da rahamar shi da ya bani Aisha yanzu. Allah ya mallaka mata komai. Allah ya mallaka mata komai mutumina, shi ya sa rigimarta ba ta damuna wallahi. Kullum jin soyayyarta sabuwa nake cikin jinina. Kullum kuma ninkuwa soyayyarta take yi cikin zuciyata. Fatana Allah ya sa ita ce abokiyar rayuwata ta har abada, ina son ta wallahi. Dariya Salim ɗin ya saki kafin ya ce, "A lallai ka zurma da yawa gaskiya. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ni ƙarfin halinta ne ke burge ni da ita kenan, har inuwar ma ba za ta ƙyale ba kamar ba ta da tsoro sosai yarinyar ko?" Eh, gaskiya ba ta da wani tsoro irin na ba da labari ɗin nan, amma dai na ga tana jin tsoro na. Ya idasa maganar yana dariya. Shi ma Salim ɗin dariyar ya saki kafin ya ce, "Mutumina, ai dole ta ji tsoronka tunda ta ji zahirinka, amma dai ka dinga bin ta a hankali gaskiya. Don duk cikin matan da ka yi ta fi su ƙanƙanta." Haka ne kam, ai ina riƙe kaina sosai, insha Allahu ba matsala. Da wannan hirar suka ƙarasa gidan Dr. Daniel wanda yake nan Katsina, sai dai ga mamakinsu sai mai gadin shi ya tabbatar musu da cewa ai asubancin barin gari ya don shi ma bai ma sallame shi ba sai da ya duba ya ga babu shi. Godiya suka yi mishi da yake shi musulmi ne kuma iyalan shi ma na cikin gidan daga gefe inda ya ware musu. Jim suka yi cikin motar sai sake-sake suke yi, "To wai zaman me muke yi a nan? Kawai ka ja mu zuwa Abuja don ni wallahi ko ba za ka je ba to lallai yau sai na je da izinin Allah." Ai ni ma ba cewa zan yi ba zan je ba. Amma ina tunanin mu faɗa wa gida gaskiya. A'a, babu gidan da za mu faɗi. Babu gidan da za mu je mu faɗi domin ba za su yarda ba, mu je kawai. Idan Allah ya sa mun sauka lafiya sannan sai mu gaya musu inda muka je. Cewar dakta ɗin yana zare ido. Take motar Salim ya yi suka ɗauki hanya. Kwance nake na yi lamo ɗakin mama don yau na rantse ba zan kwana kusa da shi ba tunda bai da tausayi. Sai dai tunanin inda ya shige yinin yau shi ne ya hana ni sukuni. Ina jin yadda mama ke neman shi ta waya akai-akai amma shiru kake ji. Sai na yi kamar in share shi sai kuma in ji hankalina bai kwanta da hakan ba. Da yake yau ɗin gidan rasuwar muka yini don sai dab da la'asar muka dawo gida. To kuma yanzu ga shi ana maganar sallar isha'i.
Shigowar Mama ya sa ni lumshe idanuna kamar wadda barci ya kwashe a wajen. Aisha, barci kika yi kenan? Miƙa na yi tare da buɗe idanuna. A'a Mama, idanuna biyu. Barcin dai nake ji amma ina so na yi sallar isha'i ne. Iya hakan ya yi. Dama cewa ne ko kin ji su babana na maganar zuwa wani waje banda amso rubutun da suka ce? Saboda ni dai wannan shirin ya dame ni. Ɗazu ma Hafsat ta kira ni wai ina su Salim suka je. Sun ta neman wayar shi amma ba ta shiga. Tashi na zaune kafin in ce to Mama, ni ban san inda za su je ba. Amma dai ina tunanin sun yi Abuja wajen wannan Daniel ɗin don na ji suna tsara haka. Inna lillahi. Na banu, ba su haƙura ba kenan? Kai, waɗannan yaran ban san lokacin da za su yi hankali ba. Wallahi. Shi kenan wace kalar masifa za su yi a can? Tagumi na zabga don sai lokacin na ji ni ma hankalina ya tashi tun safe. Amma ga shi shiru kuma wayoyinsu duk a rufe. Na san don kada a yi musu faɗa ne ko kuma a hana su zuwa. Lallai ashe su ma duk 'yan rikici ne. Abuja. A gajiye suke likis, da ƙyar suka samu suka koma ɗaki, kama ɗaki wani ƙaramin hotel mai kyau da tsada duk da cewa sun shiga da wuri. Amma kwanciyarsu suka yi kuma babu wanda ya buɗe wayar shi. Musamman dakta ɗin wanda tsananin kewar amarci ke nuƙurƙusar shi. Amma haka ya daure don ya san babu wanda zai yarda da wannan tafiyar. Sannan ko da suka zo ɗin nan za a iya cewa ya yi haƙuri ya ƙyale shi, shi kuwa ya yi alƙawarin sai ya ji wannan cin amanar. Duk da cewa wajen kafiri ba wani abu ba ne yin hakan. Cikin dabara da taka tsantsan suka fara neman inda Daniel ɗin yake, ai ko kamar yadda suka zata, wato ya bar asibitin. To abin ga babban likita kuma kowa zai iya sanin inda yake. Wajen ƙarfe 10 na dare aka turo mishi saƙon inda Daniel ɗin ya koma don har da namba ɗin gidan. Sai lokacin suka buɗe wayoyinsu kuma a dabarance suka tura ma iyalansu message. Don hankulansu su kwanta. To ni dai lokacin da wannan saƙon ya zo ma tuni na manta na yi barcina. Washegari ƙarfe 6 suka bar hotel ɗin da suka kama zuwa gidan shi, da yake ya san kan garin, bai sha wata wahalar kai su ƙofar gidan ba. Ka daina jin abin da na ce maka. Don girman Allah ka bari mu ji komai cikin nutsuwa. Kada ka hargitsa komai kuma mu zo ba mu fahimci komai ba. Sun jima suna ƙwanƙwasa ƙofar gidan amma shiru saboda ko mai gadi bai kai ga ɗauka ba tukunna. Sai da ya tabbatar da ko ma waye ya gama gajiya sannan ya fito daga shi sai tawul. Don wanka yake niyyar shiga dama. Sai da ya buɗe ƙofar sannan yake tambayar waye ke buga ƙofa. Tuni sauran maganar ta maƙale jikin shi ya ɗauki rawa. Dakta, ku ne? Sannunku da zuwa, sannunku. Ya yi maganar murya da jiki na tsuma. Da ƙyar Salim ya taushi dakta ɗin ya zauna saboda tsabar yadda yake ji kamar ya kama Daniel ɗin ya shaƙe shi. Sai ya daina motsi. Tuni ya gama ruɗewa ya rasa inda zai tsoma ranshi, bai taɓa tunanin cewa zai iya jin kunya irin wannan ba. Cikin ɓacin rai ya fara magana. Ban son jin wani abu daga bakinka in dai har bai shafi abin da nake son sani ba yanzu. Don haka ina mai umartar ka da ka gaya min me ka sani game da matsalar da kuka maƙala min. Ajiyar zuciya ya sauke yana jin wani ɗaci cikin maƙogwaron shi, sam bai zaci zai iya fuskantar wannan damuwar ba. Musamman idan ya tuna da yadda abokansa suka dinga ƙyamatar shi da suka je karatu. Amma Ahmad ɗin ne kawai ke kula shi, wanda daga ƙarshe ma suka koma ɗaki ɗaya duk sabida yana jin tausayin shi tunda a lokacin kusan shi kaɗai ne arne cikinsu. Ka yi haƙuri dakta, na munafunce ka kuma na ci amanarka. Amma ka yi min haƙuri don darajar ibadarka, ba laifina ba ne. Ka ga, dakata da Allah can. Idan za ka gaya min kawai ka gaya min tun kafin in kashe ka wajen nan wallahi. Ahmad ɗin ya katse shi a zafafe don ya fara gajiya da rainin hankalin da yake ƙoƙarin yi mishi. Ka bari mu ji abin da zai ce Ahmad, don Allah. Salim ya tari numfashinsa shi ma. Daniel, lokacin da na koma domin gyara jarabawata, wadda ban yi ba kwata-kwata, a lokacin ne na haɗu da wasu abokai waɗanda suke duk mabambantan ƙasashe. Tunda a lokacin ku duk kun dawo gida babu wanda ya yi saura a can. Da farko ban fahimci abin da suke yi ba sai ranar da na ga sun kamo wata yarinya Baturiya a gabana suka yanka ta kuma suka gyara namanta. Na kwana cikin tashin hankali da damuwa wanda rana guda kawai na zabge.
Idan ba ka manta ba, na kira ka wata ran Sunday da sassafe nake gaya maka zan dawo, ba zan tsaya in yi gyaran ba. Kai ne ka tursasa ni cewa in dai gyara tunda sun buƙaci hakan. Ahmad, a lokacin komai ya fara. Ban san ta yadda aka yi na fara wannan harkar ba, tun ina sha'awar abin da suke, sai ga shi sun fara bani, ban san ya aka yi na fara cin naman mutum ba, dakta. Amma amfani muke yi da jinin saboda yawaitar dukiya. Duk matanka da ke mutuwa babu sa hannuna ciki sai matarka guda ɗaya. Lokacin ta yi bikin walima na je. Tun daga nan har can ahalin lokacin ba ka nan, ko kai ban gaya maka zan je ba saboda kada ka yi tunanin wani abu. Sai daga baya ne matarka ta gaya maka saboda kyaututtukan da na ba ta. Ka yi haƙuri, ni ne na ba da jininta kuma John ya kashe ta da hannun shi. Daga nan ban kuma ba sai wannan da na je na kai mata gift domin ta ci ta mutu. Ba zan kuma ba Ahmad, ka yi haƙuri, na yi da na sanin cutar da kai da na yi. Wani mugun naushi ya kai mishi a fuskar shi kafin ya ce, ba kai ne na sani ba don uwarka, don inda ka yi da ba ka koma za ka kashe min baby na ba. Ba ka yi da na sani ba. Inda ka yi da ba ka koma za ka kashe min baby na ba. Me na maka Daniel? Me na maka da zafi haka da kake son ganin kukana? Idan ba kai ne kake kashe su ba, ubanka ne yake kashe sauran? Ka yarda da ni Ahmad, matarka ɗaya na kashe, ita ma ba da niyya ne ba. Sai wannan kuma na san haka ne haƙana bai cimma ruwa ba tun ranar da na je. Riƙe shi Salim ya ganin ya kuma kai ma Daniel ɗin naushi wanda ya sanadiyyar fara zubar da jini daga hancin shi. Shiru suka yi tsawon lokaci kowanne da abin da yake saƙawa. Yayin da dakta ke ta fitar da hucin baki da hanci saboda masifar da ke maƙare a ƙirjin shi. Ganin kamar ya haƙura ne ya sa Salim ɗin sakin shi ya koma ya zauna, sai dai kafin ya idasa ajiye mazaunin shi ƙasa, dakta ɗin ya rufe Daniel da wani irin matsanancin bugu, hannu da ƙafa. Da ƙyar ya samu ya ƙwace shi wanda tuni ya haɗa mishi jini da majina saboda tsabar mugun bugun da ya yi mishi na kwaf ɗaya. Da ƙyar ya samu ya ƙwace shi wanda tuni ya haɗa mishi jini da majina. Yana kwance yana maida numfashi tare da share jinin da ke bin bakin shi da hancin shi. Ya ji sautin dakta ɗin na faɗin, ko dai ka gaya min gaskiya akan mutuwar matana, ko kuma wallahi yanzu yanzun in kashe ka in kashe banza. Cikin wahala ya fara magana, na amince ka yi bincike, idan har na yi maka ƙarya ka yi min duk hukuncin da ka ji za ka iya Ahmad. Amma iyakar gaskiyata kenan, ka yi haƙuri. Yanzu haka ƙungiyar ta watse saboda abin da ka ƙona. Tsafin da kanshi ke rikiɗa ya shiga cikin jikin mutum ya halaka shi. Kai kuma ka ƙone shi kuma ya shuɗe har abada. Yanzun za mu fara girbar da na sani kamar yadda na fara gani yanzu. Ka yi haƙuri, iyakar gaskiya kenan, amma tabbas akwai waɗanda ke da sa hannu wajen kisan matanka. Amma ba ni ba ne guda ɗaya kawai na kashe. Dafe kanshi yana sauke numfashi, lallai yana cikin masifa, to wai mutane nawa ne ke bibiyar rayuwar shi ne kuma me ya musu? Salim ne ya gyaran murya, kana nufin yanzu babu abin da zai sami ita matar shi ɗin? Gyara zaman shi yana yamutsa fuska saboda yadda ko'ina ya ɗaure a jikin shi, babu abin da zai same ta. Domin abin da zai cutar da ita ɗin ya ƙone shi kuma wuta ta cinye shi ƙurmus. Ku min haƙuri Salim. Ba zan kuma ba kuma na tuba na yi da na sanin cutar da mutumin da ya kyautata min. Shi kenan, babu komai. Ƙaddara ce, babu yanda za mu yi. Kai ne sanadin mutuwarta, dole ba mu da mafita a kan hakan. Amma daga yau ina so ka sani babu ni babu kai, kar ma ka gan ni ka kuma nuna ka san ni. Ka san abin da ya sa na yafe maka? Ya yi maganar yana tsare shi da jajayen idanun shi, da sauri ya girgiza kai don mamaki ya gama kama shi na cewar da ya yi wai ya yafe mishi. Na farko saboda ko na ce zan ɗauki mataki babu amfani saboda ba za ta dawo ba. Na biyu kuma ba ka kai ga cutar da baby ba, Allah ya tsare ta ya kare ta. Don haka shi ya sa na yafe maka. Wasu irin zafafan hawaye ya share kafin ya ce, na gode Ahmad, ina so ka yi min alfarmar shiga addininka idan ka amince. Ina so in rabu da duk abin da na mallaka sai abin da gumina ya bani kawai. Ka yi min wannan alfarmar. Har rige-rigen rungume shi suke yi saboda yadda abin ya zo musu a matuƙar bazata. A tsorace ya so ya ruga ganin yadda suka ƙunƙume shi, amma ya kasa saboda bugun da ya sha.
Duk irin damuwa da tashin hankalin da suke ciki, sai ga shi sun koma hira, tuni sun saka shi tsakiya saboda farin ciki. Salim da kanshi ya dafa mishi ruwan zafi ya gasa fuskar shi saboda kumburin fuskar da ta fara. Duk wani abu da ya san zai buƙata mai mahimmanci ya ɗauka, suka juyo zuwa Katsina. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.